Ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta? Wannan kuskure ne wanda mata suke yi, kuskure. Mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru, ba a jin muryarta. Babu shakka kuskure ne, ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko. Ma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi ƙablu haka za ta yi ƙablu, yanda zai buɗe ƙafafunsa haka za ta buɗe ƙafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi Sifatu Salatin Nabi, shafin 161, da kuma a Sharhul Mumti na Al-Usaimin, mujallar na farko, shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu, ya kamata mace ta bayyana karatu. Duk sallar da maza suke sirranta karatu, ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na huɗu ya ce, ina hukuncin masu rantsuwa da Alkur'ani da kuma Annabi Muhammad? Rantsuwa da Alkur'ani ba laifi ba ne, saboda Alkur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ku siffar Allah ce, rantsuwa da siffar Allah kuma halal ne. Amma duk da haka malamai na kwaɗaitarwa ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alkur'ani. Ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alkur'ani, duk da cewar Alkur'anin maganar Allah ce. Wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 505. Haka nan kuma ɗaukan Alkur'ani littafin a ɗauke shi a riƙe a rantse, asali sunna bata san da haka ba, amma malamai na sassautawa saboda riƙe Alƙur'anin Allah ya girmama shi, ko da dai ainihin almushaf daban, Alƙur'ani daban. Kuma a zamanin manzon Allah ba a ba wa mutum Alƙur'ani a ce a riƙe ka rantse, amma dai har yanzu dai ya rantse da maganar Allah ne, saboda haka babu laifi. Amma idan mutum ya rantse da Annabi Muhammad, babu shakka ya rantse ne da halittar Allah, saboda Allah shi ya halicci Annabi Muhammad. Wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kare mu. Ya zo cikin Almugni, mujallar 9, shafi na 405,